Ina tabbatar wa mai saurare da mai bibiyan mu, ba wai ra'ayin shi ba ne yasa a gaba, jihar Zamfara yasa a gaba. Shi yasa ya dawo jam'iyyar APC, saboda dawowar shi jam'iyyar APC zai ƙara zama, zai ƙara samun taimako daga gwamnatin tarayya wajen yaƙar matsalar tsaro da muke fama da ita. Zai ƙara samo ma jihar Zamfara kuɗin shiga da ake ba gwamnonin APC da ba a bashi.
Da ayyukan alfanu.
Zai ƙara samo wa jihar Zamfara opportunities da ba su da iyaka a cikin Najeriya nan. Daɗin wannan tambaya taka, saboda tambaya ce da duk wani ɗan jihar Zamfara yake yi, yana so ya sani menene matsayar da mai girma gwamna yake da ita a da ta cewa ba zai taɓa barin jam'iyyar shi ba, jam'iyyar PDP, ya fada wata jam'iyya kowace iri ce, saboda ita wannan jam'iyya ta PDP ita ta yi wa mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal komai a wannan sha'ani na mulki, da mu da shi dukanmu da muke bin shi. Tabbas mai girma gwamna ya yi wannan magana, kuma mai girma gwamna ya cika wannan magana, saboda lokacin da mai girma gwamna ya yi wannan magana ta cewa ba zai taɓa barin jam'iyyar PDP ba har sai idan wata matsala ita jam'iyyar take da ita da za ta sa jam'iyyar nan ba za ta iya shiga zaɓe ba, lokacin kaɗai zai iya barinta. Kuma lokacin da muke jam'iyyar PDP ba mu yi tunanin za a zo a samu matsala irin wannan ba, da za a ce jam'iyyar PDP ba ta da tsayayyun shugabanni, akwai factions da ake muhawara ko ake fada da juna, wanda kowa na cewa shine shugaban jam'iyya. Akwai faction na ministan Abuja Nyesom Wike, da kuma faction na su mai girma gwamna, wanda ya hada da gwamnan Bauchi da gwamnan Oyo inda muka je muka yi convention, da gwamnan Adamawa shi ma kafin ya fita, da mu ma mai girma gwamnan namu Dr. Dauda Lawal, da Adeleke da duk sauransu wanda suke kafin su bar wannan jam'iyya. Asalin dalilin da ya sa mai girma gwamna ya bar wannan jam'iyya shine matsaloli da wannan jam'iyya ta samu kanta. Mai girma gwamna ba zai iya tsayawa ya yi takara a jam'iyyar PDP ba a zaɓe mai zuwa na 2027, saboda PDP na da matsaloli a kotu, ta zama kamar fati wanda ba a san da shi ba yanzu. A dalili saboda waɗannan abubuwan da na faɗi na matsaloli guda biyu, na matsalolin da ake ta fama da su a cikin wannan jam'iyya na cewa ba shugabanci. Za ka iya tunawa, Jamilu, da kai wannan tambaya, irin wannan matsala ta tsaye da 'yan takara ko shugabanni ita ta taɓa kawo gwamna Bello Matawalle a 2019, bayan da cewa an yi ta ƙaƙanika yi tsakanin mu lokacin da muke tsohuwar APC wancan lokacin, dan duk cikin muke mun yi G8, muna bin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal. Kuma aka yi ta rigima har abin da ya kai yasa kotu ta cire, ta ce to ai wannan primaries din na kogunan Gusau ba a yi ba, saboda haka wannan zaɓen ko da an yi shi ya ci zaɓe, haramtaccen zaɓe ne. Kotu ta ba wanda ya zo na biyu ga zaɓen nan immediately cewa a rantsar da shi, wanda shi ya haifar da ministan tsaro na yanzu, wancan tsohon gwamna na jihar Zamfara da Dr. Bello Matawallen Maradun.
Ya zama gwamna.
So tsoron irin wannan matsala da ake ciki yanzu ta fati ita ce dalilin da ya sa mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya bar wannan fati na PDP ya dawo APC. Ba wai dan mai girma gwamna ya yi butulci ga jam'iyyar PDP ba. Mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal kowa ya sani kaifi ɗaya ne, mutum ne mai magana guda, magana ɗaya a cika. Saboda in ka ce ma za ka ɗauko, in ka ɗauko irin ƙaryayyaki na 'yan siyasa, sai ka ce sabon ɗan siyasa ne, dan babu propaganda a cikin abubuwan shi. Mu da muke biye da mai girma gwamna, kowa ya gani babu wani abun da muke propaganda a kai. Babu wani aiki yau a cikin jihar Zamfara da muke ikirarin cewa gwamnatinmu ta yi wanda ba ta yi ba. Kuma ina ta sa ƙalubale, ba mu taɓa zuwa a kafafen yada zumunta ko a gidajen rediyo mu ce mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya ayyana kaza ko ya aikata kaza akan abin da bai ba. Ba mu da irin wannan propaganda. A'a, in ka lura ma, ka ɗauko abin da ya faru daga Disamba da ta wuce da har yanzu da mai girma gwamna yake Ingila, ko shekaran jiya ya lashe zaɓen zakaran gwajin dafi na gwamnonin Najeriya a Ingila ma.
Mun gani Sosai da sosai. Haka.
So wannan magana ce ta ga a gani a zahiri.
So mai girma gwamna bai da irin waɗannan kalaman na 'yan siyasa, ya ce ba zan yi kaza ba, in ce kuma ya juya ya ce ya yi kaza. Kowa san mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya san dattijantaka shi wajen magana, wajen yin aiki, wajen yin alkawali a cika. So waɗannan matsaloli da suka addabi jam'iyyar PDP ita ce dalilin ficewar mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal zuwa jam'iyyar APC. Sannan ba ta yiwuwa ai duk ga wanda yake da hankali, mu mun samu kanmu a jam'iyyar PDP muna opposition.
Ta adawa.
Ta adawa.
Tambayar da So in yi kenan cewa to me yasa da waɗannan matsaloli na ita jam'iyyar PDP kacokan ya koma jam'iyyar APC? Akwai jam'iyyu da dama. Yan Zamfara ko kuma al'umma za su yi wannan tambaya ko da yaushe, me yasa ya zaɓi shiga jam'iyyar APC?
Yawa, to ai ba ta yiwuwa a ce ka zauna rayuwa ka kai ta adawa. In ka kalli wasu jihohi a Najeriya da suke APC nan, mai girma gwamna ya faɗa, ya ƙara faɗa cewa ana favoring ɗinsu ko ana musu alfarma a kan shi da yake jam'iyyar PDP. Kuma haka shike duk inda ka ɗauko, saboda waɗannan jihohin sun yi aligning da center, ma'ana da federal government. So komi nasu yana zuwa da sauƙi, babu tungwila, babu ɓatanci kaza, babu komai, yana zuwa smooth. Mai girma gwamna, ina tabbatar wa mai saurare da mai bibiyan mu, ba wai ra'ayin shi ba ne yasa a gaba jihar Zamfara yasa a gaba, shi yasa ya dawo jam'iyyar APC. Saboda dawowar shi jam'iyyar APC zai ƙara zama, zai ƙara samun taimako daga gwamnatin tarayya wajen yaƙar matsalar tsaro da muke fama da ita. Zai ƙara samo ma jihar Zamfara kuɗin shiga da ake ba gwamnonin APC da ba a bashi.
Da ayyukan alfanu.
Zai ƙara samo wa jihar Zamfara opportunities da ba su da iyaka a cikin Najeriya nan. Wallahi ban so rantsuwa ga magana, saboda magana ce ake wanda mutane da yawa ba za su ji, ba za su yadda ba. Amma ko da muka zauna stakeholders meeting da mai girma gwamna akan cewa ga matsala ta jam'iyyar PDP, ina za mu koma, tsakani da Allah mai girma gwamna bai zo da zuciyar cewa a je jam'iyyar APC ba. Ya ba masu ruwa da tsaki Dama na jihar Zamfara, to ku faɗi inda kuke so mu koma.
dama.
Mu nan a cikin hall muka tsaya aka yi ƙuri'a tsakaninmu, kaso 70 muka ce mai girma gwamna APC za mu je. Ba za ta yi ba muna adawa mu koma mu ci gaba da adawa. Sannan abubuwa da yawa, irin makokarin da kake da faɗi tashin da kake yi domin samun ingantaccen tsaro a jihar Zamfara, ya kamata a ce kana tare da federal government domin ka samu cikakken wannan ƙudurin naka na yaƙan wannan matsala. Abubuwan da ake samu na ci gaba da abubuwan na walwala da kasuwanci da wasu jihohi suke samu, ya kamata mu ma kai ka shiga ka bi su mu tahi. Dama 'yan uwanmu ne, daga cikinsu mun ka hito. Rashin adalci an kai mun da shi yasa mun ka koma wata jam'iyyar har mun kai takara, kuma Allah ya nuna shi, Allah ne ya nuna ikon shi, ya nuna shi ka ba da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace ga wanda ya so, ga lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Ya kuma aiwatar da wannan, kuma ya baka wannan mulki. Idan ka dawo jam'iyyar APC ko wace jam'iyya ka koma, Allah dai shi yake da mulkin nan. Kullum ina faɗa, mai girma gwamna ga Allah ya dogara. Mai girma gwamna bai dogara ga wani cewa a'a ina tare da wani zan ci zaɓe ba, ko in ina mu'amala da wani zan ci zaɓe. A'a, mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Yadda Allah ya bashi mulki a shekara ta 2023, da ikon Allah, Allah zai ƙara bashi mulki a shekara ta 2027 domin ci gaban jihar Zamfara, ba don kanshi ba. Don in don kanshi ne zai koma ci gaba da harkokin shi na kasuwancin shi, ya koma shi ƙasar waje ma inda ba wani magana zahin nan da ake, ya zauna ya more rayuwar shi. Amma kowa ya san inda mun kai to jihar Zamfara shekara 20 da wani abu da ta wuce, ka ɗauko ta yanzu shekara 2 da rabi na mai girma gwamna, ka ɗora a skeli har koyo shi ina wannan magana. Duk da mun dawo jam'iyyar APC, magana gaskiya ce, dole sai an faɗe ta. Mu 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Sannan mun faɗi ko ina mai girma gwamna ya je, Dr. Dauda Lawal, muna tare da shi domin ci gaban jihar Zamfara, domin ci gaban waɗannan ayyuka da aka ɗauko na alheri a cikin wannan jihar Zamfara. So ya an sama tambayar ka, dawowan mu APC zai taimaka wa jihar Zamfara wajen abubuwa da yawa. Kai yau ko matasanmu da ake ɗauka aiki a federal government, in ka dawo inda ake ɗaukan ma'aikatan ne da ake ɗaukan aiki a federal government, a za ka ce kusan zan ce kwatan mu ta Zamfara wasu suke amfani da ita, saboda an ɗauke mu opposition. Amma yanzu mun dawo APC, duk wani haƙƙin mu gwamnatin tarayya za ta bamu. Sannan kwana-kwanan nan kana maganin irin nasarorin da ake samu na tsaro. So ina gana baka wannan ansa taka.
Ana tare da gidan rediyo na jihar Zamfara, inda muke kawo muku waɗannan bayanai kai tsaye tare da mai girma kwamishinan watsa labarai, Na jihar Zamfara, Alhaji Mahmud Muhammad Dantawasa Bukkuyum. Kuma Jamilu, tambayar farko ce kan Amma ya canye ta ɗai, ya canye ta biyu, har ya shiga cikin ta uku.
Eh, na'am. Ai, akwai su da yawa. Ta uku, to mu ci ga ta uku.
To amma dai duk da haka nan, ai ta ukun tana magana ne.
Ko ta biyu.
A ta uku za mu tashi, ta biyu ya gama da ita.
To, mu je. Ta.
Mai girma kwamishina, a dukkan cikin tsare-tsaren da mai daraja gwamna ya yi da dukkan tuntuɓar da mutane masu ruwa da tsaki domin samun dama, kuma kada wani ya ga ba a bashi damar da ya kamata a bashi ba wajen toho albarkacin bakin shi na mai daraja gwamna ya koma ko kada ya koma.
Na'am. Na'am.
Wasu daga cikin tsohuwar jam'iyyar PDP da kuma waɗanda aka isko a cikin jam'iyyar APC, wasu ba su so mai daraja gwamna ya dawo ba.
Na'am.
A baya waɗanda ke jam'iyyar PDP wasu suna ganin har yanzu ba su kama wani abu da ya kamata a ce sun kama ba.
Na'am.
Yayin da waɗanda su kuma waɗanda suke ganin mai daraja gwamna yanzu idan ya shigo wata dama tasu za ta waɗi. A nan wani tabbaci za ka ba mutane na sanin mai daraja gwamna mutum ne wanda ke buɗe hannuwa ne ya rungumi al'umma ta gaba ɗaya?
Wato baban gida, mutanen jihar Zamfara ya kamata har yanzu su san wane ne mai girma gwamna Dr.
Na'am.
Dauda Lawal.
Na'am.
Mu da muka san shi tun kafin zuwan shi gwamnan jihar Zamfara, mun san waye shi. A lokacin da ina ma'aikatar muhalli da albarkatun ƙasa ta jihar Zamfara, wurare da dama da nake zuwa taro ina magana akan waye mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal. Wato mutane har yanzu sun kasa su gane waye gwamnan jihar Zamfara na yanzu. Gwamnan jihar Zamfara na yanzu mutum ne mai adalci. Na faɗi ba ɗaya ba, ba biyu ba, a karan kan shi kafin ya zama gwamnan jihar Zamfara zai iya ɗauki naira miliyan 100 ya baka kyauta daga dukiyar shi. Mun gani a cikin jihar Zamfara mutane da yawa sun zama masu arziki silan mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal kafin zaman shi gwamna. Kowa ya san alherin Dauda, kowa ya san kyautar Dauda, kowa ya san irin ƙoƙarin da Dauda ya yi wa addinin Musulunci a jihar Zamfara. A faɗin Najeriya, mai girma gwamna ka fita ka ce ƙasashen Afirka na kusa-kusa irin su Nijar, irin su Ghana, irin waɗanda suke kusa. A cikin Najeriya kaɗai, mai girma gwamna kafin ya zama gwamnan jihar Zamfara ya gina masallatayya da babu iyaka. Kuma zan iya gaya ma wurare da yawa da mai girma gwamna ya gina waɗannan masallatai. Ɗaya daga cikin su nan ma in ka fita nan hanyar ka na fita jihar Zamfara kafin ka shiga nan Kaduna Zaria, akwai wajen Samaru Zaria, akwai wani katafarin masallacin Juma'a da yake wannan wuri, mai girma gwamna ya gina shi. In ka je can wajen masallaci na Barnawa na Kaduna, hanyar ka zuwa Abuja, wani katon masallaci lokacin da aka yi wani crisis aka kona shi, mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya gina shi. Akwai irin waɗannan babu iyaka da zaka kawo alkhairai ne na mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal da ya yi kafin zuwan shi gwamnan jihar Zamfara. To amma waye gwamnan jihar Zamfara yanzu bayan ya zama gwamnan jihar Zamfara? Gwamnan jihar Zamfara mutum ne da yake da tsoron Allah. Ba ta yiwuwa ya ɗauki dukiya ta yi dan dukiyar al'ummar jihar Zamfara dan ka bi shi a siyasance ya azurta ka ya ƙyale talakawan jihar Zamfara. Mai girma gwamna ya yi ta faɗi ba zai yi wannan ba. Mun gani bai ma 'yan uwan shi ba. Babu wani ɗan uwan gwamna da zaka ce yau gashi ya zama mai arziki sulan wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal. Na sa ƙalubale duk wanda ya san wani ɗan uwan mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal da zai ce saboda gwamnatin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya zama kaza ko ya samu kaza, ƙalubale ne a faɗa muna wane ne shi ko me an kami shi ya samu. Mai girma gwamna yana running gwamnati ta adalci kamar irin gwamnati ta Sayyidina Umar. Idan muka koma tarihi, wane ne Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Mutum ne da yake da adalci ga mulki, bai ɗauki dukiyar al'umma ba, bai ɗauki dukiyar al'umma ya ba wasu ba, kai shi karan kan shi ya ɗauki dukiya ta al'umma ya amfani da ita bai yi ba. Mai girma gwamna abin da yake kwaikwayo da kenan, yana kwaikwayon adalci irin na Umar radiyallahu anhu. Irin adalci na Umar, duk kowa ya san ko da muka zo jihar Zamfara nawa muka samu a treasury na jihar Zamfara. Kuɗin da aka samu aka yi albashi na farko wata 3 da aka bari outstanding, ina aka samu su? Mai girma gwamna ya ba da su. Motoci nan, ko da mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya zo kan karagar mulki, motoci da yake amfani da su na gwamnati babu su, da gwamnatocin shi yake amfani har sai kusan shekara ɗaya akan karagar mulki sannan aka sai motoci na gwamnati. Yau ka je ka duba ina mai girma gwamna ya je da motar jihar Zamfara ta gwamnati inda ba official aikin gwamnati ya tafi ba. Kai, tun da mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya zo kan karagar mulki, ni ban san wata rana ɗaya ba da ya ɗauki hutu na karan kanshi A ce ya je ƙasa kaza ko ya je kaza ya je ya huta. Duk inda ya fita wani aiki ne ya tahi na aikin jihar Zamfara, ya za a samu ma jihar Zamfara ci gaba, ya za a yi a jihar Zamfara ta yi fice, ya za a yi al'ummar jihar Zamfara su ci gaba. So mutane ya kamata su gane ka yi wa mai girma gwamna wahala. Na yadda ga siyasa akwai ihsani, akwai kyautatawa, amma ba shi yake nufin fa mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya kwashi dukiyar al'umma ya baka ba, ko ya ɗauki dukiyar al'umma ya baku wani kaso ba. Na yi muku bayani, na yi ta bayani. Mai girma gwamna zai iya ya ɗauki naira miliyan 10, naira miliyan 50, 100 cikin dukiyar shi ya baka, amma wallahi saboda naira 2,000 ta gwamnati sai ku samu matsala da shi. Kuma ka je ka tambayi kowa. Kuma a tarihin jihar Zamfara ko ma a Najeriya, ban taba jin wani gwamnati ba ko wani gwamna da yake kishi, yake kula da dukiyar al'umma shi kamar irin yadda mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal yake. Kuma wannan zahiri ne. Yau in mota ce ta gwamnati mai girma gwamna aka kawo ta, aka ce wannan mota ta gwamnati, akwai daddaki bin daddaki akan motar nan. Kai, duk motocin da suke a government house da zaka ce na gwamnati ne, babu motar da mai girma gwamna bai sani ba. Goga wannan, ka je ka goga ta, mai girma gwamna ya gani sai yayi magana. Wannan dukiya al'umma ce, ya aka yi aka bata haka? So ba mu taba shugaba ba mai kishi da dukiyar al'umman mu kamar mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal. Kafin ya zo mun faɗa mutane cewa ba fa dukiya ba, yana da gida, yana da motoci, yana da sutura, yana da jiragen sama. Kuɗi ba ka magana, in za ka yi magana cikin masu arziki na Afirka sai ka sa shi. Ba kuɗin na yanzu nema ba. Kuma mun gani a ƙasa aikin da ya muna shekara 2, inda ya zo ya cika aljihun shi ne, da yanzu ya cika ya mu haka nan, babu wani abun da aka yi. So ina son kowane lokaci al'umma su ƙara mai girma gwamna uzuri. Wanda suke biyan gwamnatin jiha, gwamnan da Dr. Dauda Lawal suke bashi goyon baya, su ƙara ba da goyon baya. Gwara a ce an kafa tarihi da kai da kai aka ciki waɗannan nasarori, aka kawo waɗannan transformative wannan agendas ko kuma innovations na ci gaba a cikin jihar Zamfara, da a ce an baka naira 100,000 kasa aljihu. Gwara a ce 'ya'yanka an waye gari suna zuwa makaranta ta gwamnati ta ƙwarai. Gwara a ce yau matarka an waye gari ba ta da lahiya ƙauyen ku, an kai ta asibiti, asibiti ta ƙwarai da kayan asibiti da likitoci da za su duba ta, kamar yadda muka yi a faɗin jihar Zamfara. Ƙananan hukumomin nan babu wata ƙaramar hukumar mulki da bamu gyara general hospital ba. Waɗanda suke ba a taɓa ba ana kan yin su, waɗanda an gama is completed project, an riga an gama su. So gwara irin wannan ci gaban da a ce kai yau al'ummar ka ta yi an ɗauko wani abu, kuna da ruwan sha, kuna da ingantaccen tsaro, kuna da harkar lafiya, kuna da ilimi, ga hanyoyi, duk wani abin da za a yi muku na ci gaba an yi muku cikin kankanin lokaci. Gwara a ce kuna da wannan da a ce an ɗauki wasu kaso daga cikin ku kaɗan, an ɗauki dukiya al'umma an ba su, sun azurta kansu, sun je Kaduna sun sayi gidaje, sun koma Abuja sun sayi gidaje, sun yi zaman su. Gwara wannan abun a gan shi ga mutane, a ce lalle lalle gashi gashi abun da aka yi a cikin gari da kowa da kowa zai amfana, da a ce wasu 'yan kalilan mutane aka ɗauka aka azurta su. So ina ya ƙara amfani da wannan dama a kowane lokaci in yi kira ga duk wani ɗan jihar Zamfara ya dage ya ci gaba da ba wannan gwamnati goyon baya. Gwara tarihi ya tuna ka cewa da kai aka yi waɗannan abubuwan na kawo ci gaba a jihar Zamfara. Kai har bayan gamawa mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, a ce an samu haziƙin shugaba da zai yi kwaikwayo da irin abubuwan da mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal yake yi ko ya yi bayan ya gama mulkin shi, insha Allah shekara 8 an ci gaba haka. Ina gaya ma, idan aka ƙara samun irin wanda zai yi irin aikin da mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi a jihar Zamfara, a ce shekara 8 Allah ya ba mu wannan dama ana waɗannan abubuwa, an kawo ƙarshen matsalar tsaro, to ina tabbatar ma jihar Zamfara sai ta fi Abuja.
Mai girma kwamishina, sannu da fama.
Yes.
Mai sauraro, idan yanzu ka buɗe akwatin rediyon ka, kana tare da shirin Zuwa da Kai Yafi Sako na musamman daga nan gidan rediyon jihar Zamfara na hukumar kula da kafafen watsa labarai ta jihar Zamfara. Kuma an ji mu da babban bakonmu a yau, shine mai girma kwamishinan watsa labarai, al'adu da kuma yawon buɗe ido nan jihar Zamfara, Alhaji Muhammad Muhammad Abdullahi Dan Tawasa Bukkuyum. An ji yadda ya kero bayani tun ɗazu zuwa yanzu. Mai girma kwamishina, kafin mu shiga ga wannan magana sai ka ɗauko ta ta wannan ayyuka.
Na'am.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.